أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
يسألون أيان يوم الدين.
Kai kai haka.
يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Wabil ashari.
وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه
إنه لحق مثل ما أنتم تنطقون.
Allahu Akbar.
To waɗannan ayoyi, kamar yadda al'adar Allah subhanahu wa ta'ala take, idan ya faɗi sakamako na waɗanda ba su imani ba, sakamako na azaba da narkon da zai musu, to kuma sai ya kawo ayyuka na kuma muminai, ya kawo siffar muminai, wato muminai da siffarsu da kuma irin sakamakon da su kuma zai musu. Mun ji Allah subhanahu wata'ala ya rantse da waɗansu abubuwa muhimmai guda huɗu, ya zo isa ke rantsewa da as-sama zatul hubuk, akan cewa dai lallai lallai alkawarin da zai yi lallai zai cika, kuma sannan lallai kafirai a cikin rudu suke, su kansu ba su da wani takamaimai, ba su da wata matsaya a game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a game da Alkur'ani. Su ce asatirul awwalin, waƙa ce ta mutanen farko, su ce annabin ba mai hankali ba ne, su ce mawaƙi ne, su ce ƙur'anin waƙa ne, su ce boka ne, su ce ƙur'anin bokanci, su ce ba za a yi tashin kiyama kuma sannan su ce suna bauta wa gumaka ne don su taimaka musu a ranar tashin kiyama. To innahum lafi qawlin mukhtalif. To Allah ya rantse akan wannan, kuma suke tambaya kuma yaushe za a tashin kiyama. To shine Allah ta'ala ke cewa ai duk sanda kuka samu kanku kane kane a cikin azaba, yawmahum an nari yuftanu, duk sanda kuka sami a cikin wuta a nemi ku azaba, to wannan ce ranar tashin alkiyama. Amma innal muttaqina, su kuma masu tsoron Allah, fi jannatin wa uyun, su sun kasance a cikin aljannatai, gonaki, aljanna gona kenan, a cikin gonaki, a cikin aljannatai wa uyun, kuma ga ruwa, idan dinan ruwa suna gudu a ciki. Wato ƙarshen ni'ima da jin daɗi kenan.
Su Larabawa kun san su a cikin fako suke, a cikin sahara suke, babu ruwa, babu wata ni'ima, haka suke a koda yaushe. To saboda ake yawan kwaɗe ta musu su yi aiki, su yi imani, za su shiga, za su je gunda sun huta da wahalar ruwa. Aljanna ce da shuke-shuke da kuma ruwa ko ta ko'ina yana gudana, kogi iri-iri, kogin ruwa, kogin nono, kogin giya, kogin zuma. To Allah kuma su ce akizina, ku karɓa, karɓa ta yadda sakamakon da za ba ku karɓa. Ma'ata ku ma'ata mu rabbuhum, abin da ubangijinsu ya zo musu da shi ku karɓa. Wato shine aljanna, shine yardar Allah, shine jin daɗi da kwanciyar hankali da aminci, duk su ne waɗannan. To amma me yasa Allah ya musu wannan? Inda mun kanu kabar zalika muhsini. A duniya sun kasance masu kyautata aiki ne, sun yi imani da Allah kuma sannan suna kyautawa, sun zama muhsinai. To ta yaya suka zama muhsinai din? Kanu qalilan minan layli ma yahja'un, ma yahja'un, wato da daddare qalilan ma yahja'un, ai qalilan yahja'una, dan kaɗan suke yin bacci, suna ta ibada, suna ta salloli da daddare. Idan kuma asuba ta yi, wabil azhar hum yastaghfirun, da asuba kuma sai su yi ta istighfari. Wannan shine halin bayin Allah. Gashi sun yi aiki, sun kwana sallah, amma duk da haka sun rena abin da suka yi, suna ganin ba su yi komai ba, kuma suka koma kamar daman kwana suka yi suna sabo, suka koma suna ta istighfari kuma har yanzu su ƙarasa daren da istighfari. To haka halin mutanen kirki yake. Mutumin kirki idan yi maka hidima, to sai kuma ya dawo yana baka haƙuri, a yi haƙuri ɗan kaɗan ne fa. In zai ɗauko wani abu mai yawa ya baka, ya ce to ga ɗan gutsarin goro, ko ce ga ɗan sile ko ɗan sisi ko ‘yan naira, in ka duba sai ka ga dubannan ɗaruruwan nerori. Wato sai ya karanta abin da zai yi, wato shi a gurinsa ƙanƙani ne, ya baka kuma ya dawo ya maka hanzari. Kishiya ko saɓanin wanda ba na kirki ba, shi mutum da ba na kirki ba bai maka wani abin kirki ba, amma ya ta kwarzanta abin yana ta yaɗawa. To saboda haka waɗannan mutanen kirki ne, sun kwana suna abin kirki, amma duk da haka suna nuna wa Allah subhanahu wataala ba su yi komai ba, su har yanzu a cikin ma zunubi suke, saboda haka suke ta neman gafara. Shi yasa za ka ga mutanen kirki, musamman in ka zo ɓangaren sufaye, za ka samu cewa ko da yaushe su suna nuna ba su yi wani aikin kirki ba. In ka duba wannan waƙar da ke ta zikiri wanda Dr. Aƙilu Aliyu, ai kaga cike take da anshinta ma na fake da barhama mai son afuwa ne, ka gani ko? To haka in ka shiga cikin waƙar haka za ka yi ta gani kamar tun da Allah ya ma ce duk a duniya ma shi ifi kowa zunubi. To haka nan suke ko da wani lokaci. Ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu ya shi a halittar Allah, babu ya shi a kusanci da Allah subhanahu wata'ala, zunubansa an gafarta masa inda ma zai yi, an gafarta masa inda ya yi. Saboda haka kuma shi ma'asumi ne ma, Allah bai halicce shi akan zai iya yin zunubin ba, amma duk da haka kuma ko da yaushe Kamar yadda ya zo a Muslim cewa kullum yakan yi istighfari fiye da sau 100 a rana, a Bukhari kuma fiye da sau 70. Kuma duk inda ya zauna akan ƙirga istighfari kamar 120. Duk da wannan kuma sannan ya kwana yana sallah, ya kwana yana ibada, ƙafofinsa su yi ta kumbura har a tausaya masa. Duk a cikin sahabban nasa ba wanda yake irin wannan ibadar da har kafofi za su kumbura. Idan da akwai da an faɗa. Shi da ba shi da zunubin, shi da ya fi kowa kusanci da Allah, shi da yake da garanti, shi ne kuma yake ta ibada har kafofinsa suna kumbura har a tausaya masa. Shi ya Rasula, don me kake wahalar da kanka? An fa gafarta maka, kai fa ɗan gatan Allah ne. Sai kuma ya ce to afala uhibbu an akuna abdan shakura? To kuma ba zan so na zama kuma bawa mai godiya ba? Ai tun da an yi min wannan alheri, ni kuma sai na gode. Za a gani sahabbai da aka yi musu albishir da aljanna, ba wanda jin haka kuma shikenan sai ya kwanta. Ƙara jajircewa suka yi da ibada. To haka mutanen kirki suke. In ka ga mutum yana nuna shi babu kaman shi, shi ne akan tabarki madaidaici, shi ne kaza, to wannan banza ne, shirme ne. Wanda duka ga cewa kullum yana nuna shi ba komai ba ne, kullum yana nuna shi mai zunubi ne. Shehu Ibrahim baga a ƙarshe ya rubuta littafi ba da tauba, littafi ya wallafa su kutum na tuba. Ta ake ai wai ya tuba ne wai daga abubuwan da yake. To haka bayan Allah suke. In ka duba Shehu Isa Ibn Taymiyyah, shi ma ai ƙarshen rayuwa sai da ya rubuta littafi na at-tauba, shi ma littafin tauba. Mun taɓa zuwa da shi irin da mun karanta. Idan ka ce wannan Shehu Ibrahim tuba yayi daga irin aƙidojinsa, to shi kuma malamin kafa shi ma ga shi ma ya rubuta kitabut tauba. To saboda haka salihi a kodayaushe duk aikin da zai gani yake kaman wato ba wanda ya fi shi zunubi, saboda da akwai haɗari ƙwarai da gaske. Shi Allah subhanahu wata'ala ba wai yawan ibadar ko ƙarancin ibadar ita ce ba, wanda ya ga dama shi ne yake masa abin da ya ga dama. In ya ga dama ya yi maka alkhairi ko da ku kai sharri kake, in ya ga dama sharri ko da kuwa alheri kake. Yawan ibada da rashin ibada ba shine ake kiyasta irin abubuwan da zai yi na alheri ko na sharri ba. To saboda haka Allah ta'ala yana da abun tsoro, shi sa suke jin tsoronsa. Shi ne ya zama a cikin ƙa'idoji na sufaye har kar ka amince da makarin Allah. Idan kana yin wani aiki wanda lalle mai wannan aikin lallai in yi cika da shi aljanna zai shiga, to kar ka yadda, kar ka saki jiki, kar ka daina, kar ka ɗauka eh haka ne. Wannan shine in ka yadda to ka amince da makarin Allah. Afa aminu makarallah fala ya amanu makarallah illa qaumul khasiruna. Ba kowa zai amince da makarin Allah ba sai mutane wanda suke taɓaɓɓu. Kullum ka zama bainal khawfi war raja. Sanda ka shiga cikin wani tsanani to ya kasance raja, wato fatan samun alheri a wajen Allah da ba zai kuntata maka ba, ya zama wannan shine yafi yawa. Duk sanda kuma kake cikin kwanciyar hankali da yalwa, to kuma ka ɗauka ka kuma riƙa jin tsoron Allah kuma har yanzu akan wannan. Shine ka haɗa bainal khawfi war raja. Amma idan kana cikin cuta baka sanya da za ka kare ba, to ya kasance raja'in ka ifi yawa. Saboda Allah shi kuma har yanzu Wallahu fi zannil abdi, ko kuma inda zannihi bihi. Allah yana gurin da bawansa yake zatansa. Idan kai zaton alheri zai maka, to alherin zai maka. In kai zaton sharri, sharrin zai maka. To idan ka shiga cikin halin da kake neman alheri, to sai ka yawaita, ka ƙarfafa kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala. To babu lokacin da ya kamata ka ƙarfafa kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala sai a san da baka da lafiya, baka sani za ka tashi ko kuma ba za ka tashi ba. Da akwai wata ta kasida ta wanda ko da za ga ina yawan karanta ta, ita ma ta a tauba ce kawai. Duk mutane haka muka koya daga wajen mu shugabanninmu. Duk karatunka, duk iya karatunka, duk yawan ibadarka, duk yawan kyautarka, duk yawan karka ɗauka wannan wani abu ne. Ka nuna wa Allah subhanahu wataala ba ka yin komai, ka koma gare shi kana neman gafararsa. Kila a cikin abubuwan da kake kila baka sani ba ko akwai riya. Ka dubi irin su sai na Abubakar, kullum sukan liƙewa waɗanda sun ga suna yawan ganawa da annabi suna sirri, ko ya taɓa ambatansa yana daga cikin munafukai. Haka suke kullum cikin tsoro. To kun ji irin yadda siffarsu take, su muhsinai, su bayin Allah. Wannan shine abin da sukan yi da jikinsu, wato ibada badaniya, ibada ta jiki, yawan sallah, yawan zikiri, yawan karatun alkur'ani kullum da daddare. Kalilan ma ya wannan ma ɗin ƙari ce, sai a ɗauke ta kalilan ya haja ƙuna, ɗan kaɗan suke yin bacci. Wayansu kuma suna cewa to a kar a ce Allah ta'ala ya yi wani abu da aka rage masa. To amma wannan ƙa'ida ce fa ta larabci, ƙa'ida ce ta nahau. To akan ce kalilan ma, wato ma a ce wato kalilan ƙwarai, kaɗan ɗin ta kai kaɗan, baccin da suke ɗan kaɗan ne ƙwarai. Wannan ita ce ibada ta jiki. An san kuma da rana ma fa azumi suke fa, ba haka kuma za su zauna da rana kuma su yi ta bacci ba. Ko me suke, ko noma suke, ko wata sana'a suke, ko karatu suke dai, kuma har yanzu ga azumi a baki. Akwai inda dindindin su kuma wannan suke a cikin azumi suke son da hari, wanda kuma kullum salloli suke. Duk wanda za ka ji wani masu littattafan nan wanda suka kawo mana musuluncin nan ko mazhabobin nan, shugabannin mazhabobi, shugabannin ma, duk idan ka karanta tarihin za ka yawan ibada da suke. Wani raka'a 1000 yake kullum da daddare, wani fiye da haka, wani raka'a 100, wani 300, wani 500, kullum kuma sai ya yi. Za ka samu wani ya shekara 40 alwalarsa da ya yi ta sallar isha ita yake magarba, wani a ce tun wacce ya yi ita yake sallar asuba, ya shekara 40 haka kenan, wato bai bacci ba a duk a tsawon waɗannan shekaru. Kuma da rana kuma ga karatun ƙur'ani dare da rana, wani a sallah yake karantawa, da wanda zaka samu cewa a rana ɗaya sai ya yi saukar ƙur'ani 70. In kana karanta, ka ɗauko littafin Allakanawi, Al-Ikisaru min al-ibada laysa bi bid'a, yawaita ibada ba bid'a bane. To mun ji ibada su ta jiki, to sannan kuma akwai ibada maliya, Wa fi amwalihim ko haqqul lisa'ili wal mahrum. A dukiyarsu kuma har yanzu akwai kuma wani haƙƙi da suke fitarwa lissa'il, ga almajiri wanda yake yawo yake bara, wal mahrum, da kuma wanda shi yana zaune baya yin barar amma ba shi da shi, kuma ba za a iya ganewa ba, za a iya rarrabewa da gingiɗin makaho ba, shi ba bara yake ba, kuma za a gani da a siffa kamar ta me shi, saboda ba kowa ne zai iya fahimta har wato ya zo ya taimaka masa ba. To wani shine almaharu, irin suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cewa laisa as-sa'il bidawa allazi tarudduhu al-luqma wal luqmatani wal akala wal akalatani wa tamra wa tamratani, walakin al-miskin aw as-sa'il alladhi la yajidu ginan yughnihi wala yufdanu bihi fa yutasaddaqa alaihi. Wato shi idan an ce almajiri ko an ce miskini, ba wai wanda yake yawo in ka bashi dibino ɗaya ko dibino biyu ya tafi ba, in ka bashi lamato ko lama ɗaya ko cokali ya tafi ba, in ka bashi naira naira 2 ya tafi. A'a, wannan ba shi ne almajiri na hakika ba. Almajiri na hakika shi ne wanda ya kasance yana zaune ba shi da wani abu da zai juya ya samu abinci, shi kuma da wahala a iya gano shi, balantana a zo a taimaka masa. Ya hasibuhum jahilu aganiya amina ta'affuf. Sai wanda bai sani ba ya riƙa tsammanin mawadaci ne, miloniya ne, biloniya, saboda mina ta'affuf, dan saboda ya kame. In kun ba za ga cewa haka wannan ma zamanin yake yanzu. Kullum sai wanda zai tashi yana yawo kila gida-gida, ofis-ofis, shine za a biya. Amma idan ka zauna wai ka ce kai kamewa za ka yi, to shi kenan sai ce ai wannan mawadaci ne. To wani ma idan za a kawo ma abu za a ba shi gane wace, a ai wannan in ka ba shi bayarwa zai kawo nan. Da yawanci haka mutane suke mana. Yanzu za ka ga cewa duk wanda ya koyi haɗa jini da ni ko yake zaune a wani gida na ko wani, idan an zo rabon zakka wai duk ba za a ba su ba, a ai gani ne. Idan kawai ni ba na yawo, ba na bi gida-gida, ba na bi ofis-ofis, ba na bi rumfa-rumfa, kanti-kanti. To kuma har abada ba za mu ba da izinin Allah. Wanda ya ga zai yi, wanda ya ga ba zai ba, shi kenan. Da sallah ake, duk inda ake sallah a duniyan nan liman yake jan asham, ana tattara zakatul fitr a bashi. Amma munan ƙwaya ɗaya ba wanda ya taɓa ba mu. To in ka kawo ɗin ko mu shi ai za mu biya waɗansu. Kullum fa a bayarwar muke. To waɗannan ake bi. Shi miskini shi ne fa wanda ya kasance abin da yake da shi a tare bai fi cinye a shekara ɗaya ba. Miskini fa kenan ba. In ce shi ne fakiri, shi miskini shi ne wata kuta yin. To amma mutane sun ɗauka fakiri wanda bai da komai, ko ƙarfan fana babu a aljihunsa, shi ne fakiri. To wanda yake da abin da zai ci shekara guda ma shi ne ma wato farko na farkon wanda za a baiwa zakka. To an ce wannan aya tana nufin inda haƙƙun ma'alum sai a ɗauka kamar zakka kenan.
Ita kuma abin da yake da rikitarwa shine wannan sura ta Makka ce, ita kuwa zakka ba a farlanta ta ba sai a Madina. To kenan akwai wani haƙƙi, lilmali haqqun siwa zakati. A cikin dukiya akwai wani haƙƙin wanda ba na zakka ba. Za a iya sada zumunci bayan ka fitar da zakka, ba kuma shi kenan ba, a'a. Za ka ci gaba da taimako da dukiyarka, sada zumunci, taimakawa gajiyayyu, duk wani wanda kuma taimaka masa, wato zai kasance taimako ne ko na zumunci ko na addini, ko kuma taimaka masa yadda zai samu lafiya, ko taimaka masa yadda zai samu gurin zama, ko yadda zai nemi ilimi, ko yadda zai samu jari. Duk wannan ai ita zakka za ka bewa ne wanda ba ku da, wanda Allah bai ce ka ciyar da shi ba. To sauran na kusa da kai kuma fa, waɗanda ya kasance ba za ka biya wa zakkar ba kuma fa, ai kaga ana neman lalle ka taimaka musu. To tunda ba zakka ake nufi ba, to irin wannan taimakon ake nufi. To kuma wafil ardi, kaga wannan ibada ce amma ta dukiya ce, ba ta jiki ce ba. So da musulunci yana da abubuwa guda uku. Akwai wanda da jiki ake gaba ɗaya, kaman sallah, kaman azumi. Akwai wanda kuma ake da dukiya gaba ɗaya, shine kaman zakka. Akwai wanda ake da dukiyar da jikin, kamar aikin haji. Wanda ya kasance da jiki ake gaba ɗayansa, to wannan wani baya wa wani. Amma wanda ya kasance da dukiya ake, to ana wakilta wani. To za ka iya wakilta wani ya rarraba zakka, ba sai kai kayi da kanka ba. Ya kai kyauta gurare, ba sai ka je da kanka ba. Hajji da yake abu ne wanda shi kuma ya haɗa da dukiyar da jikin, to saboda haka wani zai iya wa wani. Amma an samu cewa kaman azumin nan da ake yi, idan mutum bai ya mutu ko ya yi niyyar wani azumi bai ba, ko kuma akwai azumin watan Ramadana bai yi ba ya mutu, to an ce waliyansa za su iya mar wannan azumin. Wata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce mahaifiyarta ta mutu da azumi a kanta, shin za ta iya mata? Ana binta azumi. Ce to kina ga idan da kaman wani ne daga cikin mutane yake binta bashi, za a biya mata? Sai ta ce eh. Ce to ai haƙƙin Allah ai yafi, saboda ka sai ki je ki biya mata. Wani ya zo yana cewa mahaifinsa ba zai iya zama akan abin hawa ba, kuma ya yi niyyar aikin hajji, na yi masa? Sai ya ce eh, za ka iya masa. Shi ma ya faɗi irin wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wani yana cewa labbaik Allahumma an Shubrumata, Allah ka amsa wannan hajji da zan wa Shubrumata. Sai Annabi ce tukunna kai ka yi wa kanka tukunna kafin ka yi wa Shubrumata. Ya ce a bai, to ka fara wa kanka tukunna, sannan daga baya sai ka zo sai ka yi Shubrumata. Mahallin shahidi ne ana manzo sallallahu alaihi ya yi izini cewa za a iya yi wani aikin haji, sai dai kawai sharaɗin shi kenan sai ka fara yi wa kanka tukunna, kar ka zama wanzamin bolo tukunna. Wannan kawai shine sharaɗin. Wa fi anfusikum, ko kuma wa fil ardi ayatun lil muqinin.
A ƙasa ɗinnan da muke gani akwai ayoyi, alamu da suke nuna ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da iyawarsa da ikonsa da cancantar shi kaɗai ya fi dacewa a bauta masa. Idan ka dubi ƙasar ita kanta yadda ya shimfiɗa ta, shin ma ƙasar wannan rere ma a ina aka samo shi? In ka dubi duwar watsin da suke kai, in ka dubi tsirran da suke fitowa, in ka dubi mutanen da suke yawo akan ƙasar, in ka dubi bishiyoyin, in ka dubi tsuntsayen, in ka dubi dukkan halittu dai waɗanda suke bayan ƙasa, kogi ne, ruwa ne, in ka dube su za ka gano alama. Amma ba kowa zai gane wannan abubuwa na mamaki na hikima da iko na Allah ba sai wanda ya kasance mumini muƙini, wanda baya kokonto a game da lamarin Allah subhanahu wata'ala. Amma duk da haka kafirai ba su fa iya samuwa wanda ya wannan ba. Idan ka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai, man khalaqa samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamara, la yaquluna Allah. Sai ka ji sun ce Allah ne. Fa anna yufaku. To kuma me yake kawar da su kuma ba sa imani da Allah din kuma? To wala in sa'alta man nazzala minas samai ma'an fa akhraja bihi man nazzala minas sama'i ma'an fa akhraja fi fa ahya bihi al-arda min ba'di mautiha ko? Wannan na cikin suratul Ankabuti ko? Kuma min ba'di mautiha nan yana jin kamar shi kaɗai ne. Duk dai sauran ba su kawo wannan min ɗin nan ba. Saboda shi haraji ba wai sai lalle wai an gaya maka ba, kai ma in dai kana karanta za ka gane, za a gane cewa ba za ka taɓa sami duk sauran sai dai su ce ba'ada mautiha, amma shi min ba'da mautiha. To saboda haka in an tambaye su wa yake saukar da ruwa, kuma waye kuma idan yake tsurowa da tsirrai yake raya ƙasa bayan ta mutu, nan ma sai ka ji sun ce Allah ya to kul alhamdulillah. Ya rasula ka ce to alhamdulillah tunda kuma da kanku kun sani. Balaka sarun la ya akiluna, ba haka bane? Bal akasaruhum la yaqiluna ko? Yana da akwai wani kuma shi ma. To haka ayoyin su suke tafiya, duk sai ga abubuwa kamar ɗaya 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 ana haka. To wannan shine dai mahallin shahidi, sun sani, sun san abubuwan nan Allah ne yake yi, amma da haka kuma sun ƙi su imani. Wa fi anfusikum, kuma har yanzu ku dubi kanku yadda Allah ta'ala ma ya halice ka fi ahsani taqwim. In ka dubi yadda dabbobi suke da hannun da kafar duk gaba da shi suke tafiya, amma kai Allah ya ka a tsaye da kafofi da hannayenka mai kyau, ka sa riga, ka sa hula, ka sa takalmi. To ka dubi irin yadda kake shakar iska, ka dubi irin da kake bacci, yadda kake shakan numfashi, ka dubi yadda kake da fahimta, yadda kake gani, yadda kake ji. Abubuwa ne ga sunan ba za ka iya lissafa su ba a jikinka ma kawai, jikinka kawai. In ka wato irin wato kalaya kalaya ko wani unit unit za ka samu, sai ka samu miliyoyi a ɗan guri kaɗan, sai ka samu wannan abin ya kai miliyan, kuma baka taɓa samu an samu wata tangarɗa ba.
Ko numfashin yaƙi ba, in ka ga wani to wani ne ya yi wani abu ko kai kai. Amma dai shi dai Allah subhanahu wataala yadda yake ɗin nan, in dai zaka bi ka'idojin, ka ci abinci yadda ya kamata, ka sha ruwa yadda ya kamata, ka bar wajen numfashi, to haka za ka zauna har abada ba rashin lafiya. Almi'ida baitud da'i, uwar hanji nan ne gidan cutoci duka, duk cutoci a tumbi suke. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya zama dole sai ka ci abincin, to sai ka raba cikinka gida uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi. Kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha kar ku yi barna. To in dai za ka yi wannan kuwa, to kuwa har abada ba za ka yi rashin lafiya ba. Mewa ajalinka sai dai zama mai nisan, kowa yana da ajiye na kusa da na nisa, to sai a tsallake wannan sai an je wancan. Tunda Allah ta'ala ya kaddara a bayan ayoyin da muka karanta, kullum nafsin za'iqatul maut, eh, duk mai rai zai ɗanɗani mutuwa. To afala tubsirun, ba za ku lura ba? Wannan ba wai ku gani wai da ido ba, ba za ku yi tunani ku lura ba. Ta nan za ku gane ikon Allah da iyawarsa. Har yanzu baka taɓa jin wani ya yi kilemi shi ne ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba. Za ka cewa ba inda zai je, ba an yi tinkiya ba, dole ina take? Ai da sai ta haifi kuma wa'yansu tumakin, su ma su haifi wa'yansu. To amma ai tun daga kanta ba a sake ba. Wa fi sama'i rizqukum, kuma har yanzu abincinku da duk wani abu da za ku yi amfani da shi daga sama yake zuwa, ma'ana daga cikin ruwa ne. Ruwa yana sama da ku, daga gajimare ruwa zai zubo. To wannan ruwan, to duk abin da muke gani, muke ci, muke sha, muke sawa a jiki, gidajen da muke shiga, da motoci, da babur, da keke da ake hawa, da jakunan da ake, dukkanin daga wannan ruwan suke. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqat fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk wani amirai daga ruwa yake. To shine Allah ta'ala yake rantsewa, fa wa rabbis sama'i wal ardi, na rantse, wato yake rantsewa da zati da kansa. Fa wa rabbis sama'i wal ardi, ina rantse muku da ubangijin sammai da ƙasai, wanda shi mai rantsuwar shi ne. Innahu lahaqqun, duk abin da nake faɗa muku nan gaskiya ne, halittar nan gaskiya ce, maganar manzanni gaskiya ce, littattafan da na aiko da su gaskiya ne, za a mutu gaskiya ne, ni zan tashi matattu gaskiya ne. Duk wanda ya mutu a ranar tashi kiyama, idan an tashi kiyama, wanda ya yi abin kirki a bashi abin kirki, wanda ya yi mummuna a saka ma da mummuna, duk wannan duk gaskiya ne. Me yiwa akwai wani abin da idan na gwada ma da shi ba za ka gane ba, amma misala ma annakum tantiqun, gwargwadon abin da wato yadda ka san za ka yi firci, in dai ka yadda lallai kana magana za ka yi firci, to in dai ka yadda da wannan gaskiya ne, to wannan ma abin da nake faɗan nan gaskiya ne. To shine abin da Allah ta'ala yake gaya mana. Za mu duba mu gani cewa rantsuwa ce a cikin wannan sura kamar guda uku. Farko Allah subhanahu wataala ya rantse da waɗannan abubuwa, da mala'iku, da gajimare, da kuma jirgin ruwa, duk ya rantse da su. Sannan ya zo kuma ya rantse da kuma sama.
Ya rantse da abu wanda ya kasance ƙarami, da ba a yadda ba sai ya ƙara ya rantse da sama. Da ya ga har yanzu ana shakka, sai ya ƙara girman abin rantsuwar, ya rantse da kansa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake a ƙa'idojinsa. To da dai isar to mu je mu ƙarasa.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك
إنه هو الحكيم العليم.
Allahu Akbar.
To bayan abubuwan da muka ji, Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya kawo kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma kawo kissar waɗansu annabawa har yanzu daga baya, ba don komai ba, duk da waɗannan hujjoji da Allah subhanahu wata'ala ya gabatar ya rarrantse a kai, amma duk da haka kafiran Maka, Ƙuraishawa da Larabawa da Arab ba su yadda ba, sai 'yan kaɗan ne aka samu waɗanda ya kasance suka yadda, kamar yadda ayar da makaranta akasaruhum la ya'qilun, akasaruhum la yu'minun, akasarna la yu'minun, wato sai 'yan kaɗan ne waɗanda suka yi imani. To saboda haka Allah ta'ala zai kawo kissoshi na annabawa tare da jama'arsa, tare da jama'arsu, don saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji hankalinsa ya kwanta cewa ba shi kaɗai ba ne, akwai annabawa waɗanda suka gabace shi, su ma Allah ta'ala ya aike su zuwa mutanensu, amma sun ƙaryata, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙyale su ba, ya halakar da su. Saboda kar ka damu don waɗannan sun ƙi su imani da abin da ka zo da shi. Waɗancan sun fi su komai, sun fi su dukiya, sun fi su ƙarfi, sun fi su iya yaƙi, sun fi su makamai, sun fi su ‘ya'ya, sun fi su gine-gine, amma da suka ƙaryata ba su gagar Allah ba, sai da ya halakar da su. Saboda kai ma ka yi haƙuri, idan sun ƙaryata ka, ko ba a halakar da su a duniya ba, za a ɗanɗana musu azaba kamar yadda aka yi musu a Badar, kuma sannan a lahira ɗin kuma sannan ga azabar. Saboda haka sai a fara da Annabi Ibrahim, saboda shine shehul anbiya, shine shehun annabawa, kuma shine har yanzu ya zama mahaifi na sama ga Annabi sallallahu alaihi wato, kuma shine wanda ya roƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan annabtaka. An san dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama nabiyun ne wa Adamu baina ɗini wa ruh, Annabi Adam yana tsakankanin yumɓu, tsakankanin taɓo da ruhi, sannan ba a busa mara rai ba, sai dai taɓo kawai. An gina shi dai ga dai mutum mutumi, amma ba rai. To a sannan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne. To amma komai Allah subhanahu wata'ala yakan yi shi ne da dalili. Mun dai ji Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ta'ala ɗin shi da kansa ya kawo wannan kissa, rabbana wa ba'ath fihim ko rasulan yatalu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nan shi ma mai abin nan ɗin ko mai wa yuzakkihim a ƙarshe. A ina shi ma ni dai shi kaɗai nake ta gani, duk sauran sai ya talu, in dai kai ga ya talu, to kuma sai shi wa yuzakkihim. To amma shi wannan sai yake sai wa yuzakkihim a can ƙarshe, kamar irin yadda rasulan min anfusihim. To saboda haka Annabi Ibrahim shine yake cewa, ya Allah, wa ba'ath fihim, ka aiko musu fihim, wa ba'ath fihim rasulan minhu, ka aiko musu annabi daga cikinsu, ka aiki annabi a cikinsu, kuma ya zama daga cikinsu har yanzu Larabawa, wanda zai riƙa karanta musu littafinka, kuma ka ba shi hikima, ya riƙa sanar da su abubuwa na hikima, su ne waɗannan hadisai da sauran. To shine wanda zai riƙa kuma shiryarwa da su, yana tsarkake su. Shine Allah ɗin ya amshi wannan. Kuma addinin musuluncin nan ma Allah ta'ala yake cewa addini na Annabi Ibrahim. To saboda waɗannan dai dalilai da yawa, to shine Allah subhanahu ta'ala ya fara da Annabi Ibrahim, kamar ya fara kamar da ɗan gida tukunna, tunda magana ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi kwa shine ɗan gida ɗin, shine tushen ahlul bait ɗin. A ta'ajabina min amrillah, rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Gashi abin da ake gaya wa Annabi Ibrahim, shi ahlul bait. To shine a fara da ahlul bait. Hal ataka, ana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-Mukrami, shin labarin baƙin Annabi Ibrahim masu girma ya zo maka? Wannan an yi amfani da hal nan don saboda mai sauraro ya sake shiryawa, wato ya sake kasa kunne ya ji wannan labarin. Kamar yadda in ka zo zama huɗu dan saboda ka sha labari, to irin wannan ne, don saboda ka mai da hankali ka saurara. Shin labaran ko labarin baƙin Annabi Ibrahim masu girma ya zo maka? To bai zo ba. To gashi yanzu za a gaya maka. Izu da kalu alaihi faqalu salama, yayin da suka shiga su waɗannan baƙi wajen Annabi Ibrahim suka ce salama, ai nusallimu alaika salama, muna yin sallama gare ka. Ƙala salam, ya ce wa alaikum salam. Su sun yi wannan gaisuwa falan ɗaya, shi kuma ya ƙara da wa alaikum salam, wato tasa ta fi tasu. Wa iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan aka yi muku gaisuwa, Ko kuma sai ku yi da fiye da wacce aka yi muku, ko kuma ku kuma da ita daidai kamar yadda aka yi muku. Kenan na ga wani yana ta faɗa wai don menene mutane idan za su rubuta wasiƙa irin a waya su zai riƙa cewa salam. Yana ganin wani mutane wai su ta shiga shara ba sharu, mutane ma baƙaƙen jahilai wala duk sun cika irin wannan Facebook ne waye waye, kuma kowa yana jin shi malami ne. Abin da ya zama nassi ne a cikin Qur'ani, qalu salama, qala salam aw munkaru. To me yawa shi ma din kaman yadda malamai suka wannan salam an shafe alaikum, alaikum salam, aka shafe alaikum din. Suka yi masallama, ya mayar musu da sallama wacce ta fita su. Mala'iku ne, an ce guda uku ne, mala'ika Jibril, mala'ika Asarbai da Mika'il da Asarafi. An ce a'a, su tara ne, mala'ika Jibril shi na goma su. Wani ce ai sun kai ma wajen 12. Akwai maganganu dai mala'ika je suka zo suka ɗuro gidan. To kawun munkaru da ya gansu a zuciyarsa ce to waɗannan mutanen waɗanne iri ne? Wato sai yake yin shakkarsa, sun da alheri suka zo koko ba da alheri suka zo? Don saboda za mu gani nan gaba zai kawo musu abinci ba za su ci ba. Faraga ila ahalihi shine ya saɗaɗa hakan nan kamar wato a ɓoye ya je wajen iyalansa. Faja bi ijilin samin, sai ya zo da ɗan maraƙi sa ƙosashe, wato an soya shi, ya kawo musu. Tunda ka ji sa lalle suna da yawa ne, inda ba su ya bai wuce yan kaji ko kuma rago ko akuya ba. Saboda wannan shine babban abin da mafi tsada da darajar abin da yake kiwatawa. Shi makiwaci ne, mai arziki ne sosai, mawadaci ko mai kyauta. Kullum sai ya nemo bako. To sai Allah kuma ya kawo mar yau baki ma ba bako ba, ya kawo musu ijilin samin. A sotu Hud ijilin hanis, soyayye. To sai ya ba su. Kala ala takulu, wato kamar shi da taushin murya, ai bismillah bismillah, ai sai a ci. Amma da shi ku ci, to wannan ba ladabi a cinsa, ba za ku ci ba ne. To a wancan ce falamara aidiyahum la tasila na, to shikenan za a kai. To abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmi.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.